أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki game da ni'imomi ne waɗanda ba su da iyaka. Babban ni'ima zama mu musulmi, al'umma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kowane irin alkhairi mun same shi don muna al'umma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya gwada mana kowane irin alheri don mu amfana da shi, kuma ya gwada mana kowane irin sharri don mu gudane shi. Allah, mun gode ma game da wannan ni'ima wadda ka yi muna. Ya jama'a musulmi, haƙiƙa daga cikin ni'imomin da Allah ya yi ga bayi shine ya ba su zuriya saliha, ma'ana Allah ya ba bayi ɗiya salihai waɗanda ke gudanar da al'amuran duniya da na lahira a bisa ƙasa, wato don samun tsira. Haƙiƙa duk wanda Allah ya ba ɗiya salihai, to Allah ya ba shi ni'ima mai yawa, sai shi gode ma Allah. Babu shakka ɗiya salihai wato daɗi na ga zuciyar mahaifinsu, kuma ni'imata wadda Allah ya yi gare shi ya zama tun yana da rai ya ga Allah ya bashi ɗiya salihai waɗanda ke tsaye da umarnin Allah bisa ƙasa, waɗanda ke gudanar da ibada a bisa ƙasa, waɗanda ke tausaya mai matsayi ne na mahaifinsu, waɗanda ke girmama ‘yan uwa ne suna darajanta su, waɗanda ke da kyakkyawan hulɗa da jama'ar gari, suna girmama duk wanda Allah ya umarni a girmama, suna jin tausayin duk wanda Allah ya umarni a ji tausayi ne, suna tabbatar da zaman lahiya a cikin ƙasa, suna kuma kauce ma duk abin da ke kawo fitina a cikin ƙasa. Babu shakka duk wanda Allah ya ba zuriya irin haka, Allah ya yi mai ni'ima wadda a madaukakiya. Ko wucewa ya yi, waɗannan ɗiyan su ke nuna alama ta zama da duniya. Al'asaru na tadullu alaina idza madaina fa zuwa asari. Ɗiyan mu su ka nuna cewa mun zama duniya. In mun ka shuɗe, ana labarin mu, ana son a ga me alama zaman mu duniya, a dibi ɗiyan mu. Don haka duk wanda ka son ya bar abu kyakkyawa wanda ko shuɗewa ya yi a nuna alamar zama na duniya, to ya zama shi ta kuwa ta Allah shi ba shi ɗa salihi. Babu wanda ka son ya zama ya bar ɗa wanda Allah latacce, wanda za a rinka dibi a tunar da shi. A ga yaro ya taho yana tangaɗi cikin giya, a ce ɗan wani ta ɗan wani na, Allahu akbar, ɗan wani na, ai aka bala'i annan ko ba mai son haka nan ga rayuwa ta yi. Ba mai son ya zama ɗa wanda ɗan ta'adda mai kawo bala'i da musiba cikin mutane. Ba wanda ka son shi samu ɗa wanda a kafiri, wanda ke bautar wani Allah a bisa ƙasa. A ce wanda Allah ya ba zuriya saliha, to wannan shi ƙoƙari shi gode ma Allah game da ni'imar da Allah ya mai. Dalilin haka, wato shari'a ta musulunci ta wajabta mu ubanne maza da uwaye mata, ta wajabta musu mas'uliya, ta wajabta musu wani nauyi wanda an ka aza musu, wanda an mai nauyi ƙwarai don kula da al'amarin waɗannan yara. Don haka sai Allah ya lissafa daga cikin amanoni waɗanda an ka wajabta ga ubanne shine ɗiyan da an ka ba su maza da ɗiya mata. Amana ce Allah ya azama ubanni, kuma amana ce Allah ya azama uwaye mata, wanda yake Allah zai tambaye su game da wannan amana ranar alkiyama. Da yawa daga cikin mutane, in ana maganar amana, abin da suka kawai suka dibi wai kuɗi su amana. In an ka baka ajiyar kuɗi ka ci, shikenan ka ci amana. Ba haka nan ba ne. Ba kuɗi ɗaya amana ba, kuɗi ƙaramar amana ce. Babban amana wadda Allah ya baka, wadda Allah zai tambaye ka, ita ce ɗiya. Wallahi duk wanda Allah ya ba ɗiya ya damƙa mai amana, kuma Allah zai tambaye shi amanan nan ranar alƙiyama. Amana ce Allah ya aza muku. Sannan kuma wannan amana da Allah ya bai game da ɗiyan, haƙiƙa duk wanda bai ba da wannan amana ba, ranar alƙiyama Allah na kan mai da laifi. Kai tun nan duniya za a fara ɗanɗana ma bonin amanan nan da ka ci ta ɗiya, sannan lahira ka iske azabar da ba ta da gehe. Sannan kuma wanda ya yi ƙoƙari ya ba da amanan nan da an ka bashi, ya tarbiyyantar da ɗiyan nan akan al'amarinsu na addini da na duniya, to wannan zai samu sakamakon kyakkyawa ranar alƙiyama. Don haka in uwaye sun ka yi ƙoƙari sun ka ɗauke nauyin da Allah ya aza musu na wannan amana, sun tsira. In uwaye sun ka yi sakaci game da wannan amana da Allah ya aza musu ta ɗiyansu, babu shakka sun faɗa cikin hitina. Anas radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma star'ahu, ahafiza zalika am dayya, hatta yus'ala ar-rajulu ala ahli baiti. Haƙiƙa, ranar alƙiyama Allah na tambayar kowane makiyayi game da kiwon da ya bashi. Shin ya kiyaye kiwon nan da anka bashi, ko ko ya walakanta shi, ya tozarta wannan kiwo? Ha akai inda za a tambaye mutum, za a tambayi namiji game da iyalin gida ne da anka bashi kiwo, ya yi kiwon su. Don haka jama'a musulmi, babu shakka wannan kiwo ne Allah ya ba bayi na waɗannan ɗiya da ya ba su. To tun Allah ya san ya ba bayi kiwo, wanda yake kuma kiwon nan zai tambaye su game da kiwon nan da ya ba su. Kamar kai na ka ba da dabbobinka kiwo ga makiyayi, kaga dabba ta kare ga hanya, za ka tambaye shi, ya an kai na baka nagge ta kare? Sai shi ma bayani, ko shi faɗa maka abin da yasa ta salwanta. Haka nan kai ma Allah zai tambaye ka game da ɗiyan nan da ya baka. Ai ɗiyan nan haihuwar su ɗaya kai, amma baka talice su ba. To shi da matalicin su zai tambaye ka, wato ka yi bayani. To tunda Allah ya san ya azama mutane wannan nauyin, sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya wa mutane nasihohi, ya ba su shawarwari na wanda za su gudanar da tahiyar da al'amuran na ɗiyan nan. Ya ba su umarni, in sun bi umarnin nan, to za su unhwana. Ya lurar da su ta kowane gehe, don wanda za su samun tsira wurin sauke amanan nan, wanda ke amanan nan na iya kai su wuta ko ta kai su aljanna. Don haka Allah sai ya wajabta ma uwaye wasu abubuwa na wajabci bisa ga dole su kula da al'amarin waɗannan ɗiya, in har suna son ɗiyan nan su zamo masu rayuwa kyakkyawa ga duniya, a samu kyakkyawan tarihi game da waɗannan ɗiya, su tashi rayuwa mai albarka a cikin al'umma, ya zama duk inda sun ka biyo ana yabon su. Don babu mai son a ce yau ga ɗanai ɗan fashi da makami na, babu mai son a ce ɗanai kidnapper na, babu mai son a ce ɗanai an kame shi na luwaɗi, babu mai son a ce ga ɗanai an kamai ya waɗiye mutane ciki, babu mai son a ce ga ɗanai an kamai ya zub da hanjin wani, ko ba mai so. Kowa abin da yake so a ce ɗanai da an ji ƙira'a Alƙur'ani, a ce wani na ce ɗan wani na ce, ɗana, ai wallahi ɗana na, a yi makaranta na kai shi, ba ne sarki. Da an ce ɗanai makarantar Ƙur'ani na, daɗi ya so, yawa daɗi da ji. Da an ce ɗanai wani babban mallami na, daɗi da ji. Da an ce ɗanai duk unguwa ana yabo ne da kyakkyawan ɗabi'u, daɗi da ji. To ashe ko in kana son ɗanka ya zama mai kyakkyawar ɗabi'a, mai kyakkyawar tarbiyya a cikin al'umma, ya zama ana yabo ne ko ina, to ka yi aiki da abin da Alƙur'ani ya ce. Shi yasa Alƙur'ani sai ya wajabta muna umarni mai ƙarfi. Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara." Ya ku mutane, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tsar da kanunku kuma ku tsar da iyalanku daga wuta, wanda ke makamashinta mutane da duwatsu. Dama ai in ka ji an ce makamashin jahannama mutane, duk wanda ka ga an kai jahannama, ai mai sabon Allah na. Ai ba a kai mai wa Allah da'a wuta, wanda duk an kai wuta mai sabon Allah ne. To Allah ya ce ku tsar da kanunku daga shiga, da ɗiyanku, iyalanku daga shiga wuta. Kenan umarni na Allah ya baka cewa in ka jawo ma ɗanka ko baka yi mai tarbiyya ba, har ya kai jahannama, to Allah zai tambaye ka. In kana da sakaci, za a gama ka da kai da shi a kai ku jahannama. Shi yasa duk da aya haɗe ku ta yi ku biyu, ta ce, "Qu anfusakum wa ahlikum naran." Ku tsar da kanunku, ku tsar da iyalanku daga wuta. Allah ka tsare mu. Ya jama'a musulmi, muna cikin wani lokaci yanzu mawuyaci, lokacin da fitintunu sun kai yawa, duniya ta gigice, duniya ta zama very, very crazy, duniya ta yamuce, ta haukace, ta gigice gaba ɗayanta. Ma'ana, mutanen duniya ta kowane ɓangare an ka taɓo, sai ka ga bala'i da musiba, babu gehen da bai jiyo ba. Muna cikin jarraba da mummunan tunani da lalaci. Duk inda ka taɓo abin nan babu kyau. Gehen mu'amala, bala'i da musiba ya game mutane. Gehen mulki, bala'i da musiba ya game mutane. Gehen kasuwanci, bala'i da musiba ya game mutane. Kuma duk waɗanda da kake ganin suna waɗanga bala'u'ukan a cikin al'umma, abin da adda ban tsoro, sai ka ga ƙananan yara na. Sai ka ga ƙananan yara na. Kai yanzu abin ya kai fagen wata ran akwai wani abu da aka turo min, wai wani yaro ɗan shekara ko 12, wai ya yi kidnapping. Ce, a, ɗan yaro ɗan shekara 12, wai shi ma ya yi kidnapping wai yanzu. Abin ya kai fagen ƙananan yara sun kai cikin wanga ta'addanci. Duk wanda kake gani ana kamawa ana gudun su, zaka ga da kyar za ka samu ɗan shekara 30 da wani abu, shekara 18, shekara 20, shekara 25, su ne ke ta wanga lalacin, su ne an riƙe da bindigogi suna halbin mutane, su ne ke faɗawa gidajen mutane Suna kwashe musu dukiyoyi, suna ka yin fyaɗe, suna lalata ɗiyan mutane, su ne ke tashin hankali duk inda aka so a cikin al'umma. In ma ta hanyar intanet ake bala'i, duk ƙananan yara na, yaran ga kuma suwa ne? Ɗiyan jama'a ne waɗannan da ba su wa tarbiyyar ga da musulunci ya haɗi ba. Ashe ko in muna son mu gyara wanga lalaci da ya game al'umma, yaran ga da yanzu suna ka tasowa, mu uwayenmu sun wuce mun taso, mu ko wucewa za mu yi, su ko su taso. To tun yanzu, tun da ranmu da lahiyar mu, bala'i ya game ƙasa, to me kace ma babu mu, mu da aka ganin mu da uwaye muna tsawatawa? Ashe zuwa gaba ko bala'in da attahi ya wuce da aka zato ne. To don haka don a yi gyara maza maza, ko wanda mishi falka ya sani, wallahi akwai sakaci wanda aga uwaye na ɓangarori da yawa. Mun kula da ilimin boko fiye da na addini. Ko wani mu abin da ya kaso ɗanai ya yi ƙoƙari ya ci WAEC. WAEC ɗin nan in ya ci, ya zama ya ci manya-manyan kusa-kusai, ya ci English, ya ci mathematics, ya ci kaza, ya ci kaza, amma kuma hita batun makarantar ne Islamiyya. Ruhi, in ruhi ya yi kyau, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ala wa inna fil jasadi mudghatan, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasada fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb." Manzon Allah ce a cikin jikin ɗan adam akwai tsoka guda, ita ce zuciya. Manzon Allah ce wannan, ya ce wannan tsokar in ta yi kyau duk jiki ya yi kyau, in ta lalace duk jiki ya lalace. Manzon Allah ce wannan ita ce zuciya. To ba a gyaran zuciya sai a makarantun ne Islamiyya, ba a gyaran zuciya sai da Alƙur'ani, ba a gyaran zuciya sai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi sakaci, mu ba mu zuwa makarantar addini, ba mu kai ɗiyan makarantar addini. Yaro in bai zo Islamiyya ba, babu ruwan uba ne, amma in bai zo makarantar boko ba, uba ne zai ba shi kashi. Bai wallahi wa ina biyan kuɗin makarantar banza, in biya dubu kaza, baka zuwa makaranta. Amma in yaro bai zo Islamiyya ba, babu ruwa ne. Yarinya aka hana mu zuwa Islamiyya don ta kama ma uwarta sanwa abinci, amma ba a hana mata zuwa boko don ta kama ma uwarta sanya abinci, sanwa abinci. Don haka inda ko abinci na Islamiyya aka hana mata zuwa, ba makarantar boko ba. In ana buki na abokiyarta ko abokiyar ƙawarta, ba a hana mata zuwa boko. Sai a ce to ai babu komi, in kin dawo da makarantar boko, in don Islamiyya ai babu komi, ki tafi ki yi bukin ki, ki dawo. Tun da na Islamiyya ta babu laifi. Shi ma yaro in dai Islamiyya za ana babu ruwa ne. Shin jama'a, yaya za a yi lalaci bai game al'umma ba? An lalata ruhi tun farko, mun lalata ruhin ɗiyanmu. Mun gwada ma ɗiyanmu babu Allah a cikin ruhin nan. Mun gwada ma ɗiyanmu babu addinin Allah a cikin ruhin nan. Mun gwada ma ɗiyanmu musulunci bai zama dole ba. Abin da ya zama dole, duniya ta zama dole. Kamar Allah ka cewa, "Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tazaruna al-akhirah." Allah ya ce, a ku fa, abin da matsalar ku, ku duniya kuka so, kun hita batun lahira. Don haka kullum abin da muka so, ya ɗiyanmu za su zama manya-manyan masu kuɗi, ya ɗiyanmu za su zama manya-manyan masu mulki, ya ɗiyanmu za su zama a ji su ga duniya, amma ba gehen addini ba. Don haka ɗiya sun lalace, sai zan duk ɗiyan da ake kamawa ƙananan yara, babu guda wanda a ruhi da tarbiyya ta addini. Kuma gashi nan muna kallo abin kullum baya shi kai, abin kullum lalacewa shi kai. To hakika uwaye, ku sani wannan mas'uliyya Allah zai tambaye ku game da ita ranar alkiyama. Wajibi na mu yi ƙoƙari mu canza tunanin ɗiyanmu, mu jawo su zuwa ga abin da ka umhanin su. Mu diba muga irin miyagun aƙidoji waɗanda sun kai yawa a cikin al'umma. Kana kallo, kana zamne cikin gidanka, kaga ɗanka shina wani aiki na shirki. Wasa-wasa, iya suna bautar wani wanda ba Allah ba, musamman fina-finan da ake kallo a cikin gidajen talabijin. Duk wanda ke kallon fina-finai na Indiya, kashi 99 daga cikin 100 na fina-finan Indiya, da kyar a yi su a ƙare ba a gwado ana bautar gumuka ba. Da kyar ana bautar gumuka ba. Sai kaga ɗiyanmu, sai kaga sun fara kwaikwayon wanda aka bautar gumuka. Sai su aje ɗan wani abu suna cewa, "Ya Ubangiji, ya Ubangiji." Bala'i yayi, kana musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kullum kana makaranta, kullum kana masallaci, amma ga ɗanka can na koyon bautar gumuka cikin gida. Ɗakin uwa ta ko cikin falonka, shina koyon bautar gumuka ga talabijin. Ba mu damu ba. Ba mu damu ba. Ko kuma ɗiyan su taho koyon duk wanga ta'addanci da ake koyon mahi yawa, ai da gida aka fara koyo ne. Don za ka ga fina-finai hatta da na Hausa, sai ka iske wai an gwado yara, wai an gwado 'yan ta'adda sun shiga gidan wani mai kuɗi, sun ƙetare katanga ko sun balle gambu, suna gwado wanda suka wa mata ta yaɗe, wai fim ɗin Hausa na. Suna gwada ma yaran da annan, ita ko uwa tana zamne da uba yana kallo tare da ƙananan yara ana kallon fim ɗin.
Ba damu ba, ba su gano su yaran nan. In ku kuna da hankali na bambancewa ku gano fim na, su yaran ba su gane fim na akai, ba su iya bambancewa. Tun nan sai a gwada ma yaro ga wanda aka yaɗe, ko a gwada wanda wani ka ɗaukar yuƙa ya soka ma wani cikin fim ɗin Hausa, yaro na kallo, gobe sai shi ɗauki yuƙa ya soka ma ɗan uwa ne. Don me? Ku kun ka gwada mai ga wanda aka yi. Suna nan suna ɗaukar tarbiyya, suna koyon ilimi, suna ɗaukar koyon mugunyar tarbiyya a cikin gidaje. Duk ba mu damu ba, mun hita batun wannan. Yaro shi ɗora rawa da wadda ba mata, suna kallo baligi da baliga suna raye-raye, iskanci da lalaci kowane iri ana yi, duk ba mu damu ba a cikin gidajenmu. Alhali mu an ka wajabta ma tarbiyyar, koya ma ɗiyanmu tarbiyyar ƙwarai. Mu an ka koya ma cewa mu yi ƙoƙari mu koya ma ɗiyanmu mu'amala tsakankaninsu da mutane, bayan mun koya musu hulɗa su kyakkyawa tsakaninsu da Allah madaukakin sarki. To mu sani duk waɗannan abubuwa Allah zai tambaye mu ranar alƙiyama. Duk wanda ya bari ɗanai ya faɗa cikin bautar wani wanda ba Allah ba, wallahi Allah zai tambaye shi ranar alƙiyama. Shin ka koya mai sanin Allah? Haƙƙinmu ne. Abu na farko wanda ya kamata mu koya ma ɗiyanmu shine mu koya ma ɗiyanmu sanin Allah. Mu koya ma ɗiyanmu sanin shirki, cewa kaza shirki na, kakku aikata shi, kaza kahirci na, kakku yi, kaza sabon Allah na, kakku yi, kaza shine wa Allah da'a, ku yi. Don haka haƙƙin uwaye na su koya ma ɗiyansu bautar Allah. Cikin mu mutum nawa taɓa kiran ɗanai ya tambaye shi, ya ce, "Ka taho ne, ka san Allah?" Cikin mu waye wannan? Wai ya babu ruwanmu, iyaka yaro ya zo islamiyya. Da yawa ana zuwa islamiyya amma ba san Allah ba. Kuma wallahi ba ka sani haka ne sai kai kire yaro, ka ce mashi, "Kaiwa miya Allah, miya ka ce ma Allah?" Sai ya ce, "Baba, Allah ba shi ya yi mu ba." I to a cike. Bayan nan bai iya sanin ba Allah ya yi su ba. To sanin Allah ya wuce cewa ka gane Allah ɗaya ya yi ka. Ya wuce haka nan. Ka gane Allah ɗaya ya yi ka, sanin Allah ya wuce haka nan. Dole sai ka sanar da ɗanka Allah shi ya yi shi, shi ya yi duk duniya, shi ka ba shi abinci, shi ka ba shi lahiya, shi ka kare shi daga musiba, shi ka tsare shi, shi ɗaya aka bauta ma, shi aka kaza, shi aka kaza, suna nan da yawa. To in ɗanka ya san Allah, to ka tsira. Don mi? Don duk abin da zai yi, ya san Allah na kallo nai, ya san Allah na iya kan mai, ya san Allah ka saka mai, ya san Allah ka kaza, to ka tsira. Sannan ka koya ma ɗiyanka sanin ilimin shari'a. Ilimin shari'an nan shine wanda zai gwada musu abin da an daidai da wanda ba daidai ba. In zai aikata kaza, ya san cewa kaza haramun na. In zai aikata kaza, ya san kaza halal na. In ba haka nan ba, sai ɗan nan sai shi faɗa cikin haram, shi ɗora ɗaukar cewa ai halal ya aikata. Shi sa wani sahabi ka cewa, "Wallahi ina jin tausan ɗiyan musulmi da an ka haifa cikin musulunci." In ji sahabin nan. Ya ce, "Ɗiyan musulmi waɗanda an ka haifa cikin musulunci, ina jin tausan su." Ya ce, "Dalili, ba su taɓa ratso kahirci ba." Ya ce, "Mu da mun ka ratsa kahirci can dori, manzon Allah ya gwada mana abin da aka kahirci, ya gwada mana abin da shirki. To in mun koma ganin kahirci ba mu yadda, don mun san shirori. Amma ɗiyan musulmi da ɗaya ba su san kahirci ba, in an ka lulluɓe kahirci ko shirki an ka kawo musu, an ka ce musu na ƙwarai na, sai su amsa." Ashe zuwa makaranta ka sa su gano cewa ga abin da aka kahirci, ga abin da aka haram, ga abin da an makaruhi, ga abin da an na ƙwarai. To duk ba mu yi, ko wani mu abin da kawai ya ɗauka, tun da ya kai ɗa ne makaranta, ya gama komi, ya zama musulmi. Ba mu ƙare ba. Shi yasa Allah ka cewa, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada." Duk wanda ka son shi iske Allah lahiya lau ranar alkiyama, ya gamu da Allah lahiya lau, ya shiga aljannar Allah, to shi aiki aiki na ƙwarai, kar shi haɗa Ubangiji ne da kowane taliki a wurin bauta. To ashe ko wajibi ne kai ma in kana son ɗanka shi iske Allah lahiya lau, ka koya ma ɗanka sanin Allah. Sannan kuma mu sanar da su biya hanyoyin magabata. In za mu kai ɗiyanmu makaranta, mu yi bincike wani mallami ya kamata mu kai ma ɗiyanmu. Ba kawai a tura yaro makaranta ba. Akwai mallamai waɗanda yake su kansu karkatacci na, kuma suna karkatar da mutane. Ashe in za ka karantar da ɗanka, ka tabbatar da ka kai shi inda mallami mai tsoron Allah, wanda an ka sani da ilimi tabbatacce, ilimi rasihi, wanda yake wannan mallamin ba zai kai ɗa ne ga mugunyar aƙida ba, ɗanka ga mugunyar aƙida ba. In ba haka nan ba, sai ka kai ɗanka makaranta, sai ka ji ɗanka ya taho shi na karatun wani abu wanda ba Alƙur'ani ba, ka kai shi karatun Alƙur'ani. Ko ɗanka shi ɗora kurma Don suka ga musulunci. Da yawa cikin makarantun ne waɗanda ke koya ma ɗiya sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko su koya ma ɗiya.